Is somebody that will bring a baby company.
Muhawarar da Majalisar Matasa ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta shirya ta mayar da hankali ne wajen fito da tsare-tsaren da 'yan takarar suke da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar.
Women economic empowerment and youth economic empowerment. And I divided
Cikin waɗanda suka fafata a muhawarar akwai Honorable Rayyan Hussein na jam'iyyar APC da Honorable Nasiru Liti na jam'iyyar PDP da Honorable Ahmad Ali Tijjani na jam'iyyar NNPP. Sai Honorable Yahya Muhammad Shinko mai ritaya na jam'iyyar PRP da Honorable Mukutar Usman Shiga na jam'iyyar Labour, sai kuma Honorable Jamilu Isa Sani na jam'iyyar APGA. Shugaban majalisar matasa a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Abdallah Usman Tudun Wada, ya ce dalilin da ya sa suka shirya taron shine baiwa 'yan takarar kafar da za su bayyana manufofinsu ga al'ummar ƙaramar hukumar. A cewar sa, so da yawa 'yan takarar kan bayyana irin tsare-tsaren ayyukansu kafin ɗarewa karagar mulki, amma da sun samu dama sai a neme su a rasa. Dalili kenan da ya ce majalisar su ta matasa ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu za ta ci gaba da bibiya domin tabbatar da duk wanda ya samu nasara a zaɓen ya sauke nauyin al'umma.
Cewa mun gamsu ba, saboda siyasa mun sha, mun san an sha yin irin wannan abun. Za a zo, ɗan takara zai yi magana, zai ce zai abubuwa, to ai ba za mu gamsu ba. Gamsuwan da za mu yi shine mu ga an yi din, shine za mu gamsu. Amma insha Allah abin bai tsaya a nan ba kawai mu kira su su yi mana bayani. Za mu ci gaba da bibiyan su, duk abubuwan da suka faɗa. In fact, za mu yi documenting ɗin shi, za mu sa su sa hannu a kai, sannan za mu dinga bibiyan su. Duk wanda Allah ya bashi nasara, to ga fa abin da ka faɗa wa mutane lokaci kaza, me kake yi akan kaza, ina aka tsaya, me za a yi? Insha Allah za mu ci gaba da bibiya. Kuma ba mu kaɗai ba ma, muna kira ga sauran al'umma da matasa su ma su ci gaba da bibiya. Idan ana bibiya, ana kwankwasa ƙofa, ana tambayan su shugabannin, to tabbat dole in Allah yadda abubuwan da suka ɗauka, alƙawarin da suka ɗauka za su yi. Amma in aka zauna kawai, yanzu sun zo sun yi magana, an manta, an yi shiru, ba a bibiye su ba, shikenan su ma ba za su yi abin da ya kamata ba. So dole mu ci gaba da bibiyan, mu tabbatar abubuwan da suka faɗa sun yi mana shi.
A wajen taron da an bai wa mahalarta damar tambayoyi ga 'yan takarar da suka bayyana a wajen muhawarar. Wasu cikin 'yan takarar da suka halarci wannan muhawara sun bayyana yanayin da suka tsinci kansu da kuma tasirin hakan a tafiyar siyasar su.
To alhamdulillah, irin wannan taro dama ce ga duk wani wanda yake da niyyar ya takara kuma ya san akwai abin da zai gabatar wa al'umma. Musamman an sauwaƙe maka ma zagaye da zaka yi a irin tsari na kamfen na da da ake yi. Kana gani yadda matasan nan yanzu duk abin da suka ɗauka zai karaɗe kafafen sadarwa na zumunta, ba ma ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu kaɗai ba, duniya gaba ɗaya ma za ta gani. Saboda haka duk ɗan takarar da yake da gaske yake yi zai fito ya zo ya faɗa wa al'umma ga abin da yake so ya musu, domin dama ce aka bashi.
A wannan taro mai kyau ne, kuma mun gode ma wayanda suka haɗa wannan taro, duk da dai cewa wayansu cikin 'yan takarkarinmu sun ƙi halarta, sun turo wayansu, amma dai mu dai mun zo wannan taron, kuma alhamdulillahi mun tattauna, kuma taron ya yi yana da matuƙar mahimmanci, saboda nan ne za a san menene kake tattare da shi. Za ka faɗi abu a nan, in ka je ka zagayo kana nema kuma, ai za a iya tuna ma da evidence cewa ai wancan karon ma ga inda ka je debate ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, amma kuma mun ga ka gama, gashi ka dawo kana nema, baka yi su ba.
Ni sunana Suleiman Ubaidullah, ina wakiltan Malam Honorable Jamil Isa Sani, ɗan takarar chairman a jam'iyyar APGA.
Cikin 'yan takarar da ba su sami damar halarta ba akwai ɗan takarar jam'iyyar NNPP, Honorable Ahmad Tijjani, sai 'yan takarar jam'iyyar APC da PDP da kuma APGA da suka turo da wakilci. Taron dai ya samu halartar 'yan siyasa da masu mukaman gargajiya ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu.